Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Ramsu TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku like, ku comment, ku share, da hakan ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan ci da kawo muku shirye-shirye na wasu novels masu daɗin gaske. A kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan littafi mai suna Ƙaddarar Maira kashi na ɗaya. Ƙaddarar Maira kashi na ɗaya. Wata rana da safe da misalin ƙarfe 10:30 na ji waya na na ringing, ana kira na. Ina ɗagawa aka ce, "Maira ce?" Na ce, "I." Sai aka ce, "Kar ki sake ki ƙara kiran mijina, banza, 'yar tasha, 'yar iska, mahaukaciya." Kafin na ce komai an kashe wayar. Abin ya bani mamaki, ina ta tunani akan ni har zuciyata na san a samarina ba mai aure. Na jima abin na min ciwo sosai fiye da yadda zan faɗa, amma na ce wa zuciyata ba matsala, haƙuri kawai zan yi tunda ban san wace ce ba. Amma ko ba daɗe ko ba jima zan gano ko wace ce. Na koma na ci gaba da aikin da nake yi kafin aka kira ni. Bayan sati 3, kalmomin da ta faɗa na min yawo sosai a cikin zuciya, saboda ina jin zafi da raɗaɗin kalmomin nata. Sai na fara tunanin ko wace ce wannan baiwar Allah mai faɗar munanan kalamai. Ban gama tunani ba sai ta ƙara kira na, wannan karan da private number ta kira ni, ta ce, "Maira ce?" Na ce, "A." Ta ce, "Ok, ba matsala." Na ce, "Don Allah wace ce?" Buɗan bakin da sai ta ce, "Kaira ce." Na ce, "Ok, yayi kyau, sannin ki, amma lafiya? Don Allah wace ce Maira?" Mai sauraro, yanzu za ku san wace ce Maira. A kasance tare da ni har zuwa ƙarshen wannan littafin. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing, da hakan ne zai ƙara min ƙarfin gwiwa ci da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske kamar su Ƙaddarar Maira da sauran sabbin shirye-shiryen littattafan da za mu kawo muku. Shekaru 3 baya, Maira wata budurwa ce kyakkyawa, baƙa mai ƙushirya. Akwai dimple, kuma ba ta da tsaho sosai, ga iya wanka, ga iya kwalliya, ga iya magana, ga iya tafiya, ga ta 'yar duma-duma, duk abin da ake nema a gun mace Maira tana da shi. Kwatsam, ina magana, baiwar Allah, ina magana. Tana juyawa ta ce, "Malam, lafiya? Tun ɗazu kake bi na, da fatan lafiya?" Kawai barin bakinsa ya a buɗe sai da ƙara masa magana ya ce, "Lafiya lau, masha Allah. Dan Allah kyakkyawa, ya sunanki?" Sai dai murmushi ta ce, "Kyakkyawa kuma? Ban gane ba." Sai ce, "Kafin kika fita kin kalli fuskarki a madubi kuwa? Kin ga irin kyan da surar da Allah ya yi miki?" Sai ta yi murmushi ta ce, "Tabarkalla, masha Allah, na gode, gaskiya kam ya yi halitta." Ta ƙara cewa, "Na gode. Amma da fatan lafiya?" Ce, "Lafiya lau wallahi, kawai na biyo ki ne mu gaisa. Kuma don Allah ina neman alfarma a wajenki." Ta ce, "Allah ya sa zan iya." "Za ki iya, sai dai ba kya so ki min." Ta ce, "Ba matsala, ina sauraron ka." Ya ce, "Don Allah alfarman da nake nema shine don Allah ina so ki taimaka min da lambobin wayanki. Ya gimbiyar kyawu." Ta yi murmushi ta ce, "To fa, babbar magana. Ba matsala." Ta bashi lambar wayanta. Mai sauraro, kar fa ku je ko ina, ku saurari wannan littafin har zuwa ƙarshe. Saboda akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ku sani, kuma wannan littafin zai ba ku, zai faranta muku rai fiye da yadda kuke tunani. Bayan kwana 2 suna waya sosai, suna hira sosai, sai ya mata tambaya kamar haka: "Shin kina da saurayi?" Sai ta ce, "A'a. Amma me yasa kake tambaya?" Ce, "Ba komai, kawai na tambaya ne. Amma kyakkyawa kamar ki baki da saurayi?" Ta ce, "Ina da shi, mun rabu ne." Ya ce, "Ok, ba matsala. Shin za ki iya faɗa min dalilin?" Ta ce masa, "A'a, ba yanzu ba." Ya ce, "Ba matsala, na gode sosai da lokacin da kika bani. Na gode sosai, sai an jima baby ta." Hakan ya faranta wa Maira rai sosai da wannan kalmar da ya faɗa. Mai sauraro, kasance tare da mu a Maira, Ƙaddarar Maira kashi na biyu. Kar fa ku je ko ina. Kar fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, hakan ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shirye da novels da abubuwa wanda za mu ƙara da shi masu daɗin gaske. Na gode.